أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjinawa su tabbata ga Allah ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Talata, 25 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 26 ga watan 4 miladiya, kalandar Girigori, shekara 2022. Allah mai iko, mai da abin da ya ga dama, yana kaddara abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Kamar yadda bayani ya gabata jiya, malaminmu a Dr. Muhammad Kabir bin Usman, Allah ta'ala ya kira shi zuwa ƙasa mai tsarki domin aikin umara, kamar yadda ya jawabi jiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai su lafiya, Allah ta'ala kuma ya dawo da su lafiya. Duka mahajjata ko kuma masu umara da suka tafi, Allah ta'ala muke roƙo ya dawo da muna su lafiya. Allah ya sa kuma su yi umara karɓaɓɓiya. Fa Allah ya ba su mafita, Allah ya kare su, ya tsare musu mutuncinsu, ya dawo da su zuwa ga yaransu lafiya. Allah ya yi mana wannan musiba, ya kawo mana ƙarshenta. Uwa musulmi, Hausawa suna cewa kama da wani ba ta wani. Wato dan mutum ya yi kama da wani, ba za a ce shi ɗin ba ne. Malam ɗan uwana ne kamar yadda kuka sani, amma Allah da hikimarsa, ko alama wajen ilimi na addini da na zamani, ko ƙurar malam ba zan kamo ba, balle ma in hango shi, balle in ci mashi. Don haka sai ku yi haƙuri da abin da za a saurara. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon yi don Allah, kuma ya ba mu ikon bari don Allah. Idan ba manta ba, muna Suratul Ma'ida. A jiya malam ya tsaya a aya ta 4 a wannan sura, wadda ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kan farkon aya shine hurrimat alaykumul maytatu wad-dam wa lahmul khinzir, zuwa ƙarshen aya da Allah ta aiki cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Anan ne malam ya tsaya, kuma na san jiya malam yana sauri sosai saboda lokaci ya tafi, bai yi cikakken bayani game da wannan aya ba. Don haka ɗan ƙarin bayani kaɗan ƙari ga abin da malam ya faɗa shine, na farko, wannan aya an samu hadithi ingantacce wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullah alai yake cewa haddathna Ja'far bin Aun, haddathna Abul Umais, an Qais bin Muslim, an Tariq ibn Shihab qala, ya ce ja'a rajulun min al-yahudi, min al-yahud, wani mutum daga cikin Yahudawa ya zo ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wani mutum daga cikin Yahudawa ya zo wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu, faqala ya amiral mu'minin, inji shi ba Yahudin, ya kai shugaban mu'minai, innakum taqra'una ayatan fi kitabikum, kuna karanta wata aya a cikin littafinku. Inji ba Yahuda yake tambaye Sayyidina Umar, law alaina ma'sharal yahud nazalat, da a ce mu Yahudawa aka saukan ma da wannan aya, Lattakhadna dhalika al-yawma idan, da mun riƙi wannan yini, wancan yini ɗin, da mun riƙe shi matsayin idi, in ji Bayhude, saboda ya ji ayan lalle aya ce mai daraja mai matsayi. Ya ce da su aka saukar ma da ita, to lalle da sun riƙi ranar da aka saukar da ita, da sun riƙe shi ranar idi, duk shekara ta zagayo za su rinka idi. Ƙala sai na Umar yake cewa radiyallahu anhu, wa ayyu ayatin, wace aya kenan kake magana? Ƙala sai ce qauluhu, ai ga tana Allah ya faɗa, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan aya Allah ya ce a yau ranar Arafa a hajjin bankwana, Allah ta'ala yake cewa irin wannan rana na kammala muku addininku, na cika muku ni'imata akan ku, sannan kuma wato akmaltu lakum dinakum, na kammala muku addininku, sannan na cika maku ni'imata akan ku, sannan na zaɓan maku, na yardan muku musulunci ya zama addininku. Faqala Umar, sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa wallahi na rantse da Allah, inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat, wallahi ai na san ranar da Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, nazalat ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na san ranar da wannan aya ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasa'atu allati nazalat fiha, kuma na san hatta sa'a, na san sa'ar da Allah ta'ala ya saukar da ita ayan ta sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan nazalat ashiyata Arafa fi yawmil juma'a, wannan aya ta sauka a yammacin Arafa ranar Juma'a, kuma gashi ya dace da ranar Juma'a, ranar Idi muci. Ku kalli yan uwa, wannan hadisi ya da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske mu kalle shi. Ba Yahude ne, dama Yahudawa sun san gaskiya, Allah ta'ala ya tabbatar sun san gaskiya, amma hasada ta ɗauke su sun ƙi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga wannan aya ce da su aka sauka mai ita, da sun riƙi ranar da aka saukar da ita ranar matsayin idi. To amma me ya hana su tunda sun gano gaskiya su imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga wajensu, hasada ce ta hana su kawai. Za ka ya ku ‘yan uwa, albishirinmu, wannan aya da kuma aya da ke cikin suratul Hajji, ƙarshen aya Allah ya ce huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu fi hadha. Wannan aya Allah ya ce shi ya zaɓe ku. Ashe idan kana musulmi ka ce alhamdulillah, zaɓe ne na Allah. Allah ya ce shi ya zaɓe ku, shi Allah da kansa. Kuma Allah ta'ala bai sanya muku addinin musulunci ya zamanto kunci da takura, babu kunci da takura da wahala a cikin addinin musulunci. Sai Allah ya ce millata abika Ibrahim, shi musulunci addini ne na Annabi Ibrahim alayhi salam. Sannan kuma huwa sammakumul muslimin, Allah shi ne ya sa muku suna musulmi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah shi ya sa muna suna musulmi. Ashe wannan abun alfahari ne, ka yi alfahari da addinin musulunci, domin Allah shi ya sa maka suna musulmi, kuma shi ya zaɓo ka, kuma addinin da kake a kansa Allah ya ce na yadda ka mun addini da shi. Sai aya ta uku, Allah ta aiki cewa inna dina inda Allah islam a cikin suratu Ali Imran. Haƙiƙa addini sananne a wajen Allah shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi ghayra Islami dinan falan yuqbala minhu, duk wanda yayi wani addini bayan musulunci Allah ba zai karɓa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma a lahira ya daga cikin tababbu ƴan wuta. Duk wanda yayi wani addini ba na musulunci ba a lahira ya taɓe. Wannan ma bushara ce ga musulmi. Haka ma Allah ya kira mu a cikin suratul Ali Imran har yanzu, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura ku bar duniya face kuna musulmi. Ƴan uwa, wannan ayoyi ka haddace su. Al-yawma akmaltu lakum dinakum a cikin Ali Imran, a cikin suratul Ma'ida, a cikin ƙarshen aya ta cikin suratul Hajji.
Allah ya ce shi ya sa maka suna musulmi. Da ayin da ke cikin suratul Ali Imran, Allah ya ce na addini sananne a wajensa shi ne musulunci. Sai kuma Allah kuma ya ce kuma kar ka kuskura ka mutu face sai kana musulmi. Wannan abun jin daɗi ne, 'yan uwa musulmi, mutum ya yi alfahari cewa addininsa da yake yi addini ne wanda Allah ta'ala ya zaɓa, ya yadda a yi addini da a cikin shi. Yanzu misali a Najeriya sai a ce muna da addinai guda biyu, haka ake cewa, addinin Islam da addinin Christianity. Kamar misali yanzu mun dai mun ji gashi Allah ya tabbatar muna ya zaɓan mana musulunci shine addini, gashi a ƙur'ani. Amma very very unfortunate, abun ban mamaki, yanzu kalmar Christianity babu ta a Bible kwata-kwata, ba ta rubuce. Bible yana da littafai 66, ko kuma wani version ɗin yana da littafi 73, amma duka a littafan tun daga tsohon alkawali da sabon alkawali ɗin babu wata kalma ta Christianity a cikin Bible, babu ta wallahi. Amma ka kalli naka fa, Allah ya ce wa raditu lakumul islam dinan, na zaɓan maku musulunci ya zama addini. Kaga abun jin daɗi ne. Haka ma kalma ta Christians, Christians da ake cewa Kiristoci da muke da su, kalma ta Kiristoci, Christians, ba Allah ne ya zaɓe ta ba, ba Allah ne ya samu Kiristoci da suna Kiristoci ba, ba Annabi Isa ya samu Kiristoci da suna Kiristoci ba, waɗansu mutane ne suka sa masu suna Kiristoci. Ba haka Annabi Isa alayhi salam, annabi mu Annabi Isa alayhi salam ya bar duniya, Allah ya ɗaga shi, ya bar mabiyansa a matsayin musulmai. Haka suka tabbatar, amanna billahi washhad bi anna muslimun. Allah ya tabbatar mana a cikin suratul Ali Imran, suka ce ka shaida mu mun yi imani kuma mu musulmai ne. Amma kalma kamar yadda faɗa, babu kalma ta Christianity a cikin Bible. Sannan kalmar Kiristoci kalma ce wadda waɗansu mutane bayan Annabi Isa ya bar duniya da shekara 63, shekara 63 da Annabi Isa ya bar duniya, aka sa ma Kiristoci da suna Christians. Idan muka diba Bible, the Book of Acts of Apostle, the Book of Acts chapter 11 verse 26, ake cewa a Bible ne, I'm quoting, yace, "And when he had found him and brought him unto Antioch, and it came to pass that a whole year they assembled themselves with the church and taught much people, and disciples were called Christian first in Antioch." Wannan aya tana cikin littafin Act, wanda sabon alkawali ne, chapter 11 verse 26. Akwai wani mutum da aka ce ma Paul, Paul of Tarsus. Shi Paul ba Yahude ne, to amma sai ya ƙarya yana so ya lalata karantawa Annabi Isa. Sai ya ƙarya, sai ya zo ya ce yana so ya koma Kirista. Da ana ce mashi Saul, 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 kafin ya zama Kirista. Bayan ya zo ya karɓi Kiristanci, sai ce yanzu ma ya canza suna zuwa Paul, Paul, Paul. Shi wannan mutum Paul ɗin ya shi ne ya lalata karantawa Annabi Isa, shi ne ya canza ma Kiristoci da suna Kiristoci, ya sa masu suna daga musulmai ya mai da su Christians. Kaga ka kalli gani ba, an ka ce the and disciples were called Christian first in Antioch. Shi ne karon farko da aka sama Kiristoci da suna Christian. Ka kalli a gani, wa ya sa masu suna? Wani ne shi Bayahude Paul, shi ne ya sa masu ma'ana mabiyan Christian Christ, wato Christ shi ne Annabi Isa Masai. To bari a sa masu suna da suna annabin, sai aka sa masu Christians, Christ Christians. Amma ba Allah ya sa masu sunan ba, ba Annabi Isa ya sa sunan ba. Annabi Isa ya bar duniya mabiyansa a matsayin musulmai kamar mu. Ga Suratul Kahfi ta ba mu labarin Ashabul Kahfi, wanda malaman tafsiri sun tabbatar Ashabul Kahfi musulmai ne na zamanin Annabi Isa alayhi salam. Musulmai ne da suka yi imani da Annabi Isa, wanda a ƙarshe saboda sun riƙe addini Allah ya nuna aya da su.
Don haka me muhalli shayi anan shine mu gode ma Allah da wannan falala da ya muna. Duk ka shiga damuwa ko ki shiga damuwa ta bakin ciki, ko wani abu ya daure maka kai, ko ta yaya ne, ka in dai ka tuna kai musulmi ne, kana yin addini da Allah ya yarda da shi, sannan kuma kai Allah ya sa maka suna musulmi, to wallahi duk damuwar da kake ci sai ka gode ma Allah. Babu babban ni'ima irin addinin musulunci, babu ni'ima irin ta musulunci. Ni'ima musulunci ita ce babba. Shi yasa ya tabbata a hadisin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman la yuhib. Allah yana bada daudar duniya ga wanda yake so da kuma wanda baya so. Yanzu ga Bill Gates, shine aka ce yafi kowa kuɗi a duniya. Bill Gates kahiri ne, ba ruwan Allah da shi. Da haka ko Allah na son ka ko bai son ka zai baka. Amma wala yu'til imana, Allah baya bada imani yayi ka musulmi, wallahi sai yana son ka, sai in Allah yana son ka. Don haka in ka waye gari kana musulmi, ka ce alhamdulillah, duk damuwar da kake cika gode ma Allah. Wannan shine a taƙaice game da ƙarin bayani game da abin da malam yayi. Yana sauri bai samu ya ƙarasa bayanin ba. Don haka insha Allah ta'ala muna a wannan sura ta suratul ma'ida. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 4, aya ta 4 a rama. Ina tare da ɗana, nephew ɗina, a arama Abdurrahman Sudais ibn Muhammad Kabir. Ɗana, ka ja mana aya ta 4. Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul ma'ida, yas'alunaka ma za uhilla lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات.
Na'am.
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Na'am.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka ya Rasulullah game da abun da aka halatta masu. Kul, ka faɗa masu, uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa masu daɗi wanda suke daɗi a baki, daɗi a jiki, daɗi kuma ga addininsu. Wa ma allamtu min al-jawarih, kuma an halatta muku abinda kuka koyarwa min al-jawarih. Al-jawarih sune kilab, karnuka, karnukan farauta. Mukallibina ay muallima, wato karnukan da aka koyar, kare da aka ma training, aka koyar da shi yadda zai je ya kamu, ya kamo dabba, ya kamo zomo ko na abu. Allah ya ce shi ma an halatta maku abinda karnuka suka kamo. Allah ya ce tu'allimuna hunna, kuna koyar da karnuka, mimma allamakumullah, na abinda Allah ta'ala ya koyar ya sanar da ku. Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum. Allah ya ce ku ci daga abinda karnukan suka kamo muku. Wadhkuru smallahi alai, ko ambaci sunan Allah akan shi. A lokacin da za a aika kare sai a ce bismillah, sai a saki karen. Allah ya ce wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah sari'ul hisab, haƙiƙa Allah mai gaggawan hisabi ne. Al-imam Abul Fida Ismail ibn Kathir rahmatullah alai, al-mufassir al-muhaddith, yace lamma zakara ta'ala, yayin da Allah ta'ala ya ambata a baya ma harramahu fil ayatil mutaqaddima, a ayan ta gabata Allah ta'ala ya haramta mana wasu abubuwa min al-khaba'ith ad-darra, wanda abubuwa ne wanda suke wato kazanta ne kuma masu cutarwa ne, idan aka ci su suna cutarwa, kamar mushe, kamar alade, kamar jini. In ma fi badani, ko dai su cutar da kai a jikinka, au fi dini, ko su cutar da kai a cikin addininka, kamar alade. Malamai sun tabbatar duk mai cin alade baya da kishi, shi yasa Allah ya haramta mana cin alade. Duk wanda shi yasa ganin arna ba su da kishi, Yanzu akwai ɗan wanda ya same ni, ba ma arne ba ne, musulmi ne, amma saboda zama da arna ya sa ya koyi ɗabi'unsu. Yake zuwa yana man tambaya, shi ba ma kwan ƙanan shi ne, balagaggen yaro ɗan shekara 22, balagaggen yaro, ya ɗauko shi ya kawo shi a single room, ba room and falo ba, single room suke kwana da shi da yaron da matar shi da 'ya'yan shi a single room. Ba musulmi ne ba, amma saboda ƙabilancin nasu zama da su, kuma a haka suke saduwa da juna a gaban yaron. Tambayar da ma ya zo na mun, wai yaron yadda ke matarsa shi ne mai in bashi mafita. Nace to kai ai ba ma batun mafita ake nema, a fara neman mafitan ƙazantan da kake yi. Ya kana kwana da ɗan shekara 22 ƙato a ɗakin ka, single room, ba room and falo ba. Ina ma da a ce room and falo ne, sai ya ce ya kwana a falo, ku kuna ƙuriya. Kuma ba ɗanka ba fa, ƙaninka ne, wanda Rasulullahi sama ya haramta muna ƙanne suna shiga gidan mijin, gidan yayansu, matsawar ba tare da yayan ba, sai in akwai babba amintuwa. Amma an hana mu. To yau shi kwana yake da yaron, sannan kuma ko ya fita zai bashi da matar a gidan. To shi yasa Allah ta'ala ya haramta mana cin alade, saboda alade kwata-kwata duk wanda zai ci shi ba da kishi. Malam ya taɓa ba mu labarin wani inyamuri, kullum sai ya samu wani Alhaji da matar shi tana sai da kaya a shago. Shi ne yake tambayar matar, "Wetin carry this Alhaji come here?" Ta mai shiru, ya ce, "Tell me truth," a gaya mashi gaskiya. Ya ce, eh, wai yana neman ta ne. Ya ce, "Ah, you no get money?" Ya ce zai bata kuɗi. Ya ce, "Give and collect the money." Ka kalli fa matar shi fa, ta je ta kwanta da shi ta anshi kuɗi saboda cin alade. To shi yasa malam ya ce abubuwa ne da Allah ta'ala ya haramta mana cin su saboda ƙazantar su da kuma cutarwa ko ga addini ko a jikinka, au fihi ma, ko kuma duka gaba ɗaya. Amma wastathna, sai Allah ta'ala ya togaciya, mastathna fi halati darura, idan an shiga lalura ana iya ɗan cin kaɗan kamar mushe, kamar yadda Allah ta ake cewa a cikin Suratul An'am aya ta 119, Allah ce, "Wa qad fassalakum ma harrama alaikum illa ma itturitum ilai." Hakika Allah ta'ala ya rarrabe muku abin da ya haramta muku da abin da ya haramta muku da abin da ya halatta muku, sai dai abin da kuka shiga buƙata ta tsanani. Sannan Allah ta ake cewa, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce suna tambaye ka game da abin da aka halatta musu, tunda dai an haramta musu wancan abubuwa, to yanzu menene yake halal? Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Hadisi ya tabbata daga wani sahabi ana ce mashi Abu Rafi, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bawan manzon Allah ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Yace anna Rasulullahi sama amara bi qatl kilab, manzon Allah sama yayi umurni da a kashe karnuka, fa qutilat, kuma aka bi karnuka aka kakkashe su, aka kakkashe karnuka. Bayan an kakkashe su, faja'an nasu faqalu, sai mutane suka zo suka ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yahilla min hadhihi al-umma a umirat bi qatliha? To ita wannan al'umma an ce ta kashe karnuka, menene aka halatta mata kuma? Sai Allah ta'ala ya saka da wannan aya, fasakata, sai Rasulullahi sama yayi shiru, bai bashi ansa ba. Sai Allah ta'ala ya saka da wannan aya, yas'alunaka ma za uhilla lahum, zuwa ƙarshe. Don haka wannan yake nuna cewa abubuwa masu daɗi, duk abin da ka ji Allah ta'ala ya ce kada a ci shi, to wannan abun ko dai abu ne wanda zai cutar da kai a lahiyarka, a jikinka, ko kuma abu ne wanda zai cutar da kai a addininka, kamar alade, kamar yadda muka faɗa. Allah baya haramta abu haka kawai, a sai in yana cutarwa. Don haka duk wani abu mai daɗi za ka ci ba zai cutar da kai ba, an halatta maka shi. Hatta dabbobi da ka ji an ce a daina ci, irin su zaki, irin su damisa, irin su kulya, irin abubuwa masu farauta da kare, abin da ya sa Allah ta'ala ya haramta mana cin su saboda suna ta'adi, suna illa, suna yin ta'adi, wato suna yin ɓanna. To ba a so ma cin naman ya zamanto ka alaƙanta da ɗabi'a ta ta'adi irin tasu, sai Allah ta'ala ya haramta maka cin su. Don haka Shi farauta, wannan aya kenan tana karantar da mu farauta, kamar yadda Allah ta'ala ya faranta mana, ya faɗakar da mu a baya cewa idan mutum ya shiga harami, ya sa harami, ya ce labbaik Allahumma hajjan ko kuma labbaik Allahumma umratan, to daga lokacin haramun ne gare shi ya farauta. Amma Allah ya ce wa idza halaltum fasdadu, idan kun kammala aikin hajji ko umra to ku je ku yi farauta. Kaga Allah ya ba da umarni a yi farauta. To kuma sai Allah ya ce ga karnuka mu koyar da su. Idan muka koyar da karnuka to in duk abin da suka kamo mu ci shi, amma a shar'i lokacin da zaka aika sai ka ce bismillah. Akwai hadisai da yawa wanda sun tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi, an tambaye shi game da farauta da karnuka. Duka manzo Allah sama ya ba da ansa cewa idan zaka saki kare, ga zomo ya kaga zomo, lokacin da zaka saki kare sai ka ce bismillah sai ka sake shi. Manzo Allah sai yake cewa duk abin da ya kawo maka, idan karen ko da karen ya kashe dabba din, babu laifi ka ci. Amma manzo Allah sai yake cewa fa in adrakta zakatahu fa zaki, idan ka same shi bai mutu ba to kai ka yanka. Don haka idan ka same shi bai mutu ba sai ka ɗauki wuƙa, dama ka da wuƙa, sai ka yanka. Amma idan karen ya kashe ya mutu, shikenan bismillah ɗin da ka yi ya shine matsayin yanka da karen ya yi. Don haka lafiya lau za ka ci wannan abin farauta. Amma manzo sai yake cewa idan karen ya fara ci to kai karka ci. Yace domin ina jin tsoron kada a ce karen ya kamo ma kanshi ne ba kai ya kamo ba. Sannan manzo sai yake cewa idan wasu karnuka suka yi tarayya da karenka, ka saki karenka ka ce bismillah, ga zomo an kama, amma ga karnuka guda uku ko guda biyar, manzo sai yake cewa karka ci wannan zomon ko wannan dabba ɗin, domin baka sani ba karenka ne ya kashe ko karen wancan ne. Kai dai ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka aika naka, shi kuma wancan baka sani ba ya ambaci sunan Allah ko bai ambata ba. Sannan kuma an tambayi manzo game da harbi da kibiya, za a iya farauta da kibiya? Manzon sai ya ce eh, amma da sharɗi idan kibiya ɗin ce tsinin kaifin ne yadda ki dabba ɗin yadda ke ta ya cake ta, to ana ci ko da kuwa ta mutu. Amma idan iccen ne, wato katakon abun ne ya buge dabba ɗin ta faɗi, to ba za a ci ba. Manzo yake cewa ta zama mawquza, ba za a ci ba. Wannan a taƙaice kenan game da abin da ya shafi farauta. Sai aya ta gaba Allah ta ake cewa al-yawma uhillukum at-tayyibat.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم.
Na'am.
وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa al-yawma, a yau, ran da Allah ta'ala ya saukar da ayan, Allah ya ce a yau uhilla lakum at-tayyibat. Allah ta'ala ya ce an halatta muku daɗaɗɗen abubuwa, duk wani abu mai daɗi da za a ci wanda ba zai cutar da kai ba a addininka ko a jikinka, ko wani abun sha wanda ba zai cutar da kai ba. Ai kaga Allah ta'ala ya haramta mana giya, ba dan komai ba Allah ya haramta mana giya saboda tana da cuta, cutarwa take yi, sai Allah ya ce kada a sha. Amma duk wani abu wanda ba giya ba, wanda baya bugarwa, a sha. Yanzu misali akwai wani juice da ake yi wanda ko kun san shi, in kaga kwalba sai ka ɗauka giya ce. Wani malamin mu yake cewa ya taɓa zuwa gidan wani alhaji, sai ya ga an buɗe fridge, sai ya ga kwalabe, sai ce kai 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 kai, alhajin ne na ɗauka mutumin kirki ne, ashe mutumin banza ne, har da giya yake sha. Kaga kwalaben giya, shi bai ya ɗauka giya ce. Wata rana ya sake dawa sai ce kai Alhaji, ina son in faɗa maka wata magana domin yana da kyau in faɗa ma gaskiya. Wai kai ashe mashayin giya ne? Ya ce subhanallahi, a kar makalla me haɗayin da giya?
Sai ce Allah ta bala, ya ce Allah ta ce an na ga fridge ɗinka kusan kwalabe uku da gari a cikin giya. Sai ce subhanallah malam, ba giya wace, juice ne ai, bari ɗauko ma gani. Aka ɗauko maka ba malam ya karanta, sai ga kwalba irin kwalba giya amma juice ne. Sai ce malam bari ka testa ka je. Aka zo malam aka ɗauko kofi, aka zo malam ya testa ya ce ah, abin da daɗi fa. Sai ce ba giya bace malam. Za ka duk wani abu mai daɗi, wani juice, in dai bai sa maye to lafiya lau ana shan shi, Allah ya halatta shi. Sai Allah ya ce bayan daɗaɗa abubuwa, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin da aka bawa mutanen littafi. Suwaye mutanen littafi? Yahudu da Nasara. Allah ya ce abincinsu halal ne gare ku, wa ta'amukum hillul lahum, abincinku halal ne gare su. Wal muhsanatu minal mu'minat, haka ma katangaggun mata, mata masu kamun kai daga cikin mu'mine musulmai halal ne ku aure su. Wal muhsanat, da katangaggun mata masu kamun kai, min allazina utul kitab, daga waɗanda aka ba littafi, Yahuda da Nasara, kana iya auren matansu. Allah ya ce wanda aka ba littafi min qablikum, gabaninku. Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su wato ladansu, wato sadaki kenan. In kun ba su ladansu, ma'ana kun ba su sadaki, sai an yanka sadaki. Amma Allah ya ce fa da sharadi, idan za ku aure su muhsinina, kuna masu katangancewa, gaira musafihina, ba kuna masu zina da su ba. Sannan kuma wala muttakhidhi akhdan, kuma kada ku riƙe su a matsayin girlfriends ko kuma boyfriends. Kada ku riƙe su matsayin farka, ka ajiye ta a wani waje kullum kana zuwa, ba matsayin aure ba. A Allah ce aurenta za ka yi, ba zina, ba ajiye ta za ka yi ba kana zina ita ba, ba kuma ɗaukar ta za ka yi a matsayin a girlfriend ɗinka ko kuma boyfriend, ko kuma wayan da ake cewa yanzu ma, kamar yadda malai ya faɗa, akwai wani abu da aka ce wai bestie. Me best kubra? Mata aure tana da wani ƙato da take chatting da shi, yana gaya mata kalamai masu daɗi, wai shi ake cewa bestie. Inda ma ya tsaya ga kalaman da sauƙi ma, ba ma sauƙi a ciki duka. A ƙarshe mummuna abu zai faru. Malam ya faɗa, akwai wata mata ta mashi text, Allah gata malam, ina neman shawara da kuma fatawa a wajenka. Na kamu da son wani mutum, kuma ni gani mata aure ce. Kalaman da yake gaya mun mijina baya gaya mun su. Ma wace irin dai kalaman da kuka san malam na faɗa ina ko ni kaza, tun da sassafe zai mata text, sannan da rana ya mata text, me kika ci, me kika za, duk abincin zaki ci yau shi zan ci, kaza kaza kaza. Mata aure fa, shi kuma ba mai aure ba. Ta ce wallahi malam na kamu da son mutum nan kamar masifa. Yanzu wai mafita take nema. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ce babba. Kina mata aure, ke kin san wannan kalaman na yaudara ne. Da yanzu kin ce zai aure ki, ba zai aure ki ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu, inda ya aure ki, wannan kalaman sun ƙare a waje ne, kalamun yaudara ne, kalamun yaudara ne. Don haka haramun ne a ce macen aure tana da wani bestie a waje da take chatting da shi ba ɗan uwanta ba, sai dai in ɗan uwanki ne na jini, ƙanan kiyayenki. Amma a ce ko wajen aiki, staff ɗinku ne a office, ko kuma colleague ɗinki ne, classmate a makaranta, kuna chatting da shi na soyayya, kina mata aure, haramun ne wannan. Hatta ma wanda ba aure ba an haramta, balle mata aure. Don haka Allah ya ce in za ku aure su, ku aure su matsayin aure, kada ku riƙe su matsayin zina, ko kuma kada ku riƙe su matsayin farka. Sai Allah ta ake cewa man yakfur bil iman, wanda ya kafirce ma imani, wato yayi ridda kenan, faqad habita amalu, aikin sa ya lalace. Duk wanda ya kafirta yayi ridda, to aikin sa ya lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira kuma yana daga cikin tababbun mutane. Allah ya kare mu. Al-imam Ibn Kathir yake cewa lamma zakara ta'ala, lokacin da Allah ta'ala ya ambata ma harrama ala ibadil mu'minin, abunda Allah ya haramta ma bayansa mu'minai, min khaba'ith, na abubuwa kazanta wanda ba su da kyau, wa ma ahalallahu min tayyibat, da kuma abunda Allah ta'ala ya halatta musu na abinci, su ci naman kaza, naman tumaki ma, naman shanu, naman kaza, banda alade.
A ambaci sunan Allah a cikin shi, kada kuma a ci mushe. Sannan kuma da duk wani abu mai daɗi, shinkafa, tuwo, masara, duk wani abu mai daɗi a ci. To qala ba'dahu, bayan haka sai Allah ya ce a yau na halatta muku mudadada. Thumma zakara hukma dhaba'ih ahli kitabain min yahud wa nasara. Sai Allah ta'ala ya ambata muna me hukuncin cin yanka. Ta'amu a nan da ake magana, ta'amul ladina utul kitab, abinci, ba ainihin abinci shinkafar ahli kitab ba, a yanka ake nufi. Me hukuncin Kirista yayi yanka ko ba Yahuda yayi yanka, shine za mu ji hukuncin cin shi. Ya halatta Kirista ya yanka akuya ko kaza ka ci, ko ba Yahuda ya yanka kaza ka ci? Shine malam ya ce sai Allah ta'ala ya ambata mana hukuncin cin yanka na Yahudawa na kitabaini, wato masu ma'abuta littafi guda biyu, Yahuda da Nasara. Sai Allah ta ake cewa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum. Qabl qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas turjaman al-Qur'an, yake cewa wa Abu Umama wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrama wa Ata wal Hasan al-Basri wa Makhul wa Ibrahim an-Nakhai wa Suddi wa Muqatil bin Hayyan. Duk wannan malaman, kaga Abdullah bin Abbas sahabi ne, sauran kuma tabi'ai ne. Dukkan su sun tafi akan cewa ta'amu a nan ya'ani dhaba'ihum, yanka da Kirista zai. Me hukuncin yankan Kirista? Wa hadha amrun mujma'u alayhi bainal ulama, wannan abu ne wanda malamai sun haɗu a kansa, anna dhaba'ihum halalul muslimin, yankan Kirista ya halatta kaci, li'annahum ya'taqiduna tahrimu dhabha li ghayri Allah, domin su Yahudawa suna kudurtawa, Yahudawa da Nasara, Kiristoci da Nasara, Kiristoci da Yahudawa suna kudurta cewa yanka ga wani Allah haramun ne. Wala yadhkuna ala dhaba'ihim illa isma Allah, kuma ba sa ambaton komai a lokacin yankansu sai sunan Allah, sai sunan Allah. To abinda zai nuna cewa ahal kitabi, Yahudu ko Nasara, idan suka yanka ana ci, mai hujja akan wannan shine abin da ya zo ma thabata fi sahih, abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, cewa anna ahla Khaybara, mutanen Khaybara Yahudawa ne, ahadu li rasulillahi sama shatan masliyatan, sun kawo ma manzon Allah sama kyautar naman akuya gasassa. Suka yanka akuya, suka gasa ta, suka kawo ma manzon Allah sama. Amma matsalar shi ne wa qad sammu dhira'aha, sun sa guba, sun sa guba ga naman. Suna son su san annabin gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, domin in annabin gaskiya ne Allah zai kare shi, in kuma annabin ƙarya ne mutuwa zai. Sai suka sa guba a kafaɗan dama manzo Allah sama, kuma wa kana yu'jibu dhira, manzo sama yana son naman kafaɗa na akuya ko ta dabba, yana son naman kafaɗa. To da suka sa haka sai suka kawo manzo Allah sama kyauta ta wannan naman akuyan kuma kafaɗa ɗin, amma suka sa guba. Fatanawalahu, sai manzo sama ya ɗauko wannan nama ɗin, fana hashahu minhu nahshatan, sai manzo sama ya sa haƙura ya cije shi, ya yaga. Manzo sama ya yaga, ya ci naman. Amma saboda mu'ujiza ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu dhira'u annahu masmum. Shi naman lokacin da ya ɗauko shi, manzo sama ya ɗauko naman zai ci naman, Allah ya ba shi dama ya yi magana, kuma manzon Allah sama ya fahimci maganar naman cewa fa ni naman nan an samu guba. Wannan mu'jiza ce Rasulullahi. Ko Allah ta'ala ya ba manzon sama jin magana abubuwa da yawa. Ga kututturin dabino, manzon sama ya daina hawa kansa yana mumbari, sai ga kututturin dabino yana kuka, har sahabbai sun ji kuka ɗin. Sai da Rasulullah sama ya dafa kafaɗansa ya ba shi haƙuri, sannan ya yi shiru. Manzon sama sahabbai sun ji tasbihin tsakkuwa ga hannun manzon Allah, tsakkuwa wannan tsakkuwa ya shi. Sannan raƙumi ya zo ya ga Rasulullah ya fashe da kuka, yana kuka yana hawaye. Rasulullah ya zo ya dafa kafaɗan tozon raƙumin. Allah ya fahimtar da Rasulullah kukan wannan raƙumin. Ya ce man sahibu hadal jamal, waye mai raƙumin nan? Wani matashi ya ce ana ya Rasulullah, nawa ne. Sai ce wannan raƙumi yana complain cewa kana wahal da shi, Kuma kana barin shi da yunwa. Allahu akbar. Rasulullahi, kana barin shi da yunwa. Sai ya ce, ya Rasulullah, zan gyara. To ya ce ka daina ɗora mai kaya mai yawa kuma ka dinga bashi abinci. Ya ce zan gyara. Ga tsuntsuwa, sabai sun ɗauke ‘'ya'yanta, sun ɗauke ‘'ya'yanta. Sai ga tsuntsuwar ta zo tana kuka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya jiyar da shi kukan wannan abin da tsuntsuwa. Yake cewa man faza hadhihi bi waladiha, waye ya firgita wannan tsuntsuwa da 'ya'yanta? Sabai suka ce na hannu ya Rasulullah. Ya ce ruddu waladaha ilayha, ku dawo mata da 'ya'yanta. Da haka wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sama. Ga Yahudawa sun samu nama guba, ya ɗauko zai ci, ya ce ya Rasulullah, ana masmumun, an samu guba, an samu guba, an samu poison ya Rasulullah. Amma manzo Allah ya ci saboda mai? Ai ya san da gangan suka yi, kuma ya san Allah zai kare shi ne. Domin yanzu in ya kici za ce a dama mun gaya muku na ƙarya ne ai. Rasulullah ya ci naman. Da haka fatanawalau, ya ce da haka wa akala ma'ahu, ya ce a falafadahu wa athar dalika samu fi thanaya Rasulullah sama. Kai saboda guba din sai da haƙorin manzo Allah sama na gaba inda ya yagi naman sai da ya nuna alama yayi baki. Sannan a nan akwai wani nama da ke nan, za ga in mutum in yaro ya buɗe bakin sa yana kuka, za ka hango wani nama da ya crossing a can farkon makoshi, sai da wajen ya yi baki saboda guba ɗin, saboda guban da aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kasancewa mu'jiza ce kuma Rasulullahi annabin Allah ne na gaskiya. Wa akala ma'ahu minhu Bashar bin Barra bin Ma'rur. Akwai wani sahabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mashi Bishr bin Barra, shi ya ci naman famata, shi ai bai kai labari ba, bai kai labari ba. Nan take Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kuma manzo Allah sama aka zo da Bayahudiyan, kin sa guba ana mata ce eh nasa. Me yasa kika sa? Nasa ne don in tabbatar kai annabin gaskiya ne ko na ƙarya ne. To ga sahabin shi kuma ya ci ya mutu. Shi Rasulullah Allah ya kare shi. Dama Allah ya ce wallahu ya asmika minan nas, Allah zai kare ka da kaidin mutane. Don haka a faqutil yahudiyatu allati sammatha, annabi ya ce to lalle tun da kika yi sababin mutuwar wannan mutum, lalle sai an kashe ki. Manzo sama ya sa aka kashe wannan bayahudiya dan ta yi kisan kai, an nafsu bin nafs, ta yi kisan kai aka kashe ta. Don haka wannan kenan. Kaga wannan me yake nunawa? Yahudawa sun yanko nama sun kama manzo sama ya ci. Shine mahallin shayi cewa ya halatta ba Yahude ko Kirista in yanka nama ba ruwanka, ya kawo maka ci. Wannan kenan. Sannan na biyu shine akwai wasu abunan da a wasu abunan wasu kabilu da ake ce ma Nasarar Arab, wato Larabawa ne, Kiristoci ne amma kuma Larabawa. Ka akwai wasu da ake ce ma Bani Taglib wa Tanuhu wa Bahara wa Juzam wa Lakham wa Amila wa man ashbahu, dukkan su wannan Kiristoci ne amma kuma Larabawa. Wato Yahudawa da Nasara da Yahudawa da Kiristoci sun tare a Madina suna jiran bayanan manzo Allah sama. To sai su Yahudawa dama su kaida ba sa kira zuwa ga addininsu. To amma Kiristoci sai suka dinga gayyatar mutane, sai ya zama to Larabawa da yawa sun koma sun zama Kiristoci kahin manzo Allah sama yayi hijira, kahin yayi hijira. To kamar wannan kabilun Larabawa ne amma kuma Kiristoci ne, Larabawa ne amma kuma Kiristoci ne. An samu wannan yake cewa wannan ayar da Allah take cewa wal muhsanat, kaga wannan abin da ya shafi abinci kenan. Abinci da kaji ayi magana a nan ba nihin tuwo ko shinkafa da Kirista ya dafa ba, a wannan ai lafiya a ana nihin ta'amu a nan ana azabahu, yanka, su yi yanka kuma ga abin nan an baka, ga hujja an baka a cikin Sahih Bukhari. To sai na biyu shine hukuncin auren su. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat, ay wa ahalla lakum nikah al hara'il al afa'ib min an nisa al mu'minat. Allah ta'ala ya halatta muku auren mata kamammu daga mu'minai. Sannan wa zakara Wa zakara hadha tawti'atan lima ba'dahu, sai ce wal muhsanatu min alladhina utul kitab, da kuma kamammun mata, katangaggun mata daga kamammun mata daga cikin wanda aka baiwa littafi min qablikum. Faqila, sai aka ce arada bil muhsanat, abinda aka ni da nan al muhsanat anan kamammun mata su ne al harayil duna ima, ƴaƴa banda bayan su, kenan ƴaƴan su banda bayan ahli kitab. Don haka malamai sun yi saɓani game da wato shi malai ce thumma ikhtalafa al-mufassirun ulama, malaman masu tafsiri da malaman sun yi saɓani game da wannan aya wal muhsanatu min alladhina utul kitab min qablikum, hal ya ummu kulli kitabiyya afifa, shin ya haɗe dukkan ahli kitab, Yahudawa da Nasara gaba ɗayan su, ya haɗe su gaba ɗaya, ko kuwa akwai wasu daban, wasu akwai keɓantattu? Yace sawa'un kanat hurratun aw ama, ya ce ko baiwa. Yace hakawa Ibn Jarir an ta'ifat ibn Salaf, Ibn Jarir Qafar, Ibn Jarir Tabari a Imam al-mufassirin ya hakaito wannan daga wasu jama'a daga magabata, mimman fassara muhsanata bil afifa, wanda suka fassara cewa meye muhsana ita ce afifa kamammiya. Wakila, wasu malamai suka ce al-murad bi ahli kitabu hahuna, abinda aka ni da ahli kitabi anan ana nuhin al-isra'iliyat, wa huwa madhhabu shafi'iyya. Shafi al-imam Shafi'i shi ya tafi akan cewa ana nuhin sai wanda suke bani Isra'il kadai, duk wanda ba bani Isra'il ba, ba su ake magana ahli kitabi ba. Haka ma Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa lamma nazala hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka a cikin suratul Baqara, wala tankil mushrikata hatta yu'minna, qala sai ce fa hazinan nasu anhunna, sai mata suka yi, mutane suka yi damu, suka bakin ciki game da mata, hatta nazalat allati ba'da, sai da Allah ya saukar da wannan aya a cikin suratul Ma'ida cewa Allah ya halatta maku auren muhsanat, kamammun mata daga cikin ahli kitabi wanda aka ba littafi gabaninku. Ai fanakahan nasu min nisa'i ahli kitab, sai mutane suka dinga auren matan ahli kitab. Wa qad tazawwaja jama'atun sahaba, jama'a da yawa daga cikin sahabbai sun aure mata da yawa daga cikin kiristoci, min nisa'in nasara, wa lam yaru bidhalika ba'san, suna ganin babu laifi, suna ganin babu laifi akan auren su. Yawa sun aure su suna ganin babu laifi. Sannan kuma wasu kuma suna ganin cewa lalle auren su, auren ahli kitabi din haramu ne, domin Allah ta yi ya halatta maku, ya halatta maku, bai ce ya wajabta maku ba. Da haka wasu na ganin cewa akwai laifi, ba haramun ba, sorry, ba haramun ba, tunda Allah ya ce ya halatta. Wasu suna ganin akwai laifi, musamman Abdullah bin Umar. Wa kana Abdullah bin Umar la yara tazwija bin nasraniya. Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ya ce shi gaskiya bai ganin cewa kyautatuwan auren Kirista ko bai Yahudiya. Wa yaqulu Abdullah bin Umar yake cewa radiyallahu anhu ma, la a'lamu shirkan a'zamu min an taqul inna rabbaha Isa. Yace to ni ban san girman shirka ba irin shirkar da za ta ce ubangijinta, ita wannan Kirista in zaka aura, ubangijinta shine Isa. Abdullahi bin Umar yake cewa to ni ban san shirka mafi girma irin wannan ba. Ya za ka auri matar da ta ce ita ubangijinta shine Isa alayhi salam? To wace irin shirka ta kai girma wannan? Don haka a taƙaice wannan aya tana karantar da mu abubuwa guda biyu. Na ɗaya, cin hukuncin cin naman, ba nama, nama yanka kenan, yankan ahli kitab, ba Yahude ko Kirista. Misali mu Najeriya muna da Kiristoci. Hukunci na biyu, auren matansu. Mun ji cewa Allah ya ce ya halatta. To na farko bari mu fara da abinci. Wani irin da Allah ya ce yanka, yankan ahli kitab, wani irin yankan? Yanka ana nuhin yanka na yau da kullun. Ba Yahude ko Kirista ya yanka akuya ko ya yanka tunkiya a yau, ko auren shi ko an mai suna, duk wannan za ka iya cin yankan shi. Na biyu, abin da ya shafi bukukuwa, wato naman da suka yanka a ranar bikinsu, wannan kan ba a ci. Abin da ya shafi Xmas Bikin Xmas ana yin shi ne don me? Don tunawa da haifuwan Annabi Isa. Tunawa da haifuwan Annabi Isa. To amma da a ce tunawa da suka yi ordinary ne, matsayin shi Annabi Isa matsayin annabin Allah, matsayin manzo, kamar yadda masu molidi suke molidi don tunawa da haihuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to da abin da sauƙi. Shi a wajen ka kai Annabi Muhammad sama manzon Allah ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne. To su fa a wajen su Annabi Isa ba wai annabi suka ɗauke shi kuma zo ba, a'a, sun ɗauke shi ne matsayin mai matsayin, sun ɗauke shi matsayi na Allah ko na Allah. Don haka a ranar da kaga suna bukin Kirsimati suka yanka, to wannan yankan ban da shi, domin ya shiga cikin wa ma'uhila li ghairillah bih, abunda aka nufaci wani Allah da shi. Don haka sun yanka ne saboda me? Saboda girmama ga wannan rana ta me? Ranar Kirsimati. Don haka ba za ka ci ba, ba za ka ci ba. Sai na biyu, kaga abin da ya shafi bikinsu ba ka ci, amma in yayi aure ya yanka dabba, ya yanka kaji, ko suna aka mai haihuwa, ko birthday da kuke yi, ya yanka abubuwa, lafiya lau za ka ci. Amma duk abin da aka ce maka ranar Xmas ko kuma Easter da aka yi, ita kuma bikin Easter biki ne da ake yi na mai murna, wai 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 Annabi Isa an kashe shi, an gicciye shi saboda ya ba da ransa saboda rayuwarsu. To kaga suna murna a ranar ne. To kaga duk abin da suka yanka a ranar Easter da ranar Monday da Friday, Good Friday, Easter Monday, ba za a ci ba. Saboda me? Saboda Allah ya tabbatar mana a surar ta gabata, suratul Nisa, cewa Yahudawa suna bugun gaba sun kashe Annabi Isa. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su gice shi ba, walakin shubbiha lahu. Allah ya ce wa ma qatalu yaqinan bar rafa'ahu Allah ilai. Kaga Allah ya tabbatar ma a Qur'ani cewa ya daga Annabi Isa sama. To kaga su kuma suna biki ne cewa Annabi Isa ne aka kashe, ya ba da rayuwarsu. To kaga kai kuma wai za ka yi murna tare da su. Kaga wannan haramu ne a ci. Don haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alai a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashab Jahim ya kawo cewa cin abinci a su abin nan, ya kawo athar hadisin na Aisha, hadisin Sayyidina Ali, hadisin wani sahabe wanda ba zai iya tunansa ba, ya kawo abun gansu. Na Aisha radiyallahu anha ta ce mutane makwabtanta sun tambaye ta, na Aisha, ana kawo mana makwabtanmu wanda ba musulmai ba suna kawo mana abinci da namomi da wasu abubuwa ranar bikinsu, to ya halatta mu ci? Nana Aisha ta ce ku nisanci duk abin da wuta ta taɓa, duk abin da aka yanka ko aka dafa shi ba a ci. Amma abin da shafi wani ganye ko a sweet ko biskit ko cincin ko minerals, to wannan kuna iya ci. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك باننا نشهد انت الله الذي لا اله الا انت الواحد الفرد الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان تغفر لنا ذنوبنا جميعا فانه لا يغفر الذنوب الا انت يا ارحم الراحمين، وان تقضي حوائجنا جميعا فانه لا يقضي حوائجنا الا انت يا ارحم الراحمين، وأن تنزل علينا الأمن والسلامة في بلادنا، وأن تغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا أرحم الراحمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
Audio Jungle. Audio Jungle.